Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddaɗan girki shi ke jan hankalin masu saye. Shimfiɗar fuska mai saka annashuwa, gyararriyar shinkafa daga buhu sai tukunya, lauma da haɗiya cikin daɗin rai. Taguwar jiran tsammani, rashin ciniki, illar girki da kwaɓaɓɓiyar shinkafa.
Ka kalli abin takaici ba. Na fa riga ta fitowa, amma ka duba inda mutane suka baibaye wajenta.
To ai laifinki ne ai. Ki duba shinkafar da take dafa wa mutane. Ki kalli ke wacce kike dafawa.
Mafa Rice ita ce sirrin masu abinci.
To yanzu me abin yi?
Zo mu je.
Daga wannan rana, Balala ya buɗe wa Jamila sirrin Aisha.
Oh, wannan shine sirrinta?
Wannan shine sirrina. Ku ƙulla alaƙar kasuwanci da Mafa Rice domin fita kunyar kwastomominku.
Tunda na koma girki da Mafa Rice, wajena ya zama dandazon masu siyan abinci.
Kuna son mafi kyawun shinkafa domin abincinku?
Ku kula zumunci da Mafa Rice domin ku daɗe da abokan hulɗanku.
Mafa Rice ga laushi, daɗi da kuma kyau.
Shinkafar Mafa Rice tana nan a kasuwanni da kuma manyan shaguna da ƙanana a kusa da ku.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin.
Kin san kogo? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da ba ta kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai broda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba ciki na.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Ana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa.
Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure?
Ki fita ki bani waje ko ni in fitan ban miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Maƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ka ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki, na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba ai.
Na yadda ina ciyar da kai da haram, kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amanarka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yose me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka ku zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dafi. Na sake ki.
Aisha Humaira a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni. Ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye, ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku, ku gane tuntuni. Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. Bara ba mu kaɗai ba ne ba, tabbas ku ji 'yan uwa. Allah bai kallafa wa rai aikin wahalar rayuwa. ‘Ya'ya mata da ka kai su yin aure aljanna ce, idan ka ba su tarbiya tsantsa ka killace. Idan ka bai wa namiji ilimi to ai nashi ne.
Malam, dan Allah dakata. Yanzu malam, da hankalinka ka je ka karɓi kuɗaɗen nan haka?
Karima, ai mahaukaci, wawa, soko, wanda bai san ina ke masa ciwo ba. Karima, shi za a yi matayin miliyan 10 ya kau da kai. Karima, ba fa cewa aka yi na fasa dutse, ko na sari daji, ko na haƙa rijiya, ko ne musu noma. Aikin fa kawai da zan yi shine, Karima, na zaunar da ke, na faɗa miki dacewa da cancanta na Alhaji Ismail Gadaji. Kuma bayan wannan miliyan 10 ta farko, to so man taɓa ci. Akwai wata miliyan 10 idan aka ci zaɓe, bayan alƙawura ga su nan bila adadin da za su yi ta bulbulowa.
To ba za mu ci kuɗin nan ba malam. Tun da wuri kawai ka mayar musu da kuɗinsu.
Karima, Ai wallahi tallahi kuɗin nan sunan su ma cinyayyu. Saboda duk duniyan nan babu wanda ya isa ya hana mu cin kuɗin nan. Dole, kin ji na ce dole, dole sai kin taya Ismail Gadaji yaƙin neman zaɓe cikin hikima da zance mai kyau. Tsarin fa kawai shine ki ambata cewa yana taimakon gajiyayyu da marayu da yara ƙanana. Don haka kuma ki ce yana taimakon manyan mata, bare na san zai ma zuba jari a manyan mata.
Manyan mata ba su taɓa fitowa sun ce a zaɓi wani ɗan takara ba, kuma ba su bayyana taimakon mai taimako. In dai akan haka ne ya baka wa'annan kuɗin, malam tun wuri ka mayar musu da kayansu. Dan ni ba zan ambaci sunansa a ko'ina ba. Kar ka manta fa, ina da abokan aiki, kuma minista da take kula da ƙungiyar manyan matan koyaushe tana bibiyan mu.
Abokan aikinki? Waɗannan duk ki tattaro min su, ni akan raɗin kaina zan sallame su kafin in kai su wajen Ismail Gadaji.
Malam, wallahi sai dai idan kai ne zaka fita ka taya shi yaƙi neman zaɓe, amma ba ni ba.
Karima, ni awa. Me zan je in faɗi? Wa ya san ni? Ku ne mutanen kirki, ku kuke taimakon al'umma. Don haka duk wanda ya jingina da ku zai ci arzikin girman da duniya take kallon ku da shi.
To in dai manyan mata ne malam, ba za mu yi ba, ka yi haƙuri kawai. Kai wallahi malam, ni idan har ma ya halatta manyan mata su shiga siyasa, to ni ba zan goyi bayan yaron Alhaji Sango ba.
To, saboda me?
Saboda marigayi Sango shine ummul aba'isin da ya fara wargaza tafiyan manyan mata. Shine ya jawo uwar ɗaki na Lela ta bar ƙasar nan gabaki ɗaya. Shine ya yi sanadiyan mutuwar mahaifinta. Don haka malam, wallahi wallahi akan na taimaka masa gwanda na bar tafiyan gabaki ɗaya.
Dole, kin san dole za ki yi aikin nan, ko kina so ko ba kya so, kuma za mu ci kuɗin nan.
Sai ka shirya hanyar da za ka nemo musu dukiyansu bayan mun cinye.
Na'am.
Ina son kwanta.
Yaushe kika taso Sajida daga kan gado? Yaushe kika sako ƙasa? Kuma yanzu kina so ki ƙara koma ki kwanta?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nana?
Na'am. Na yini Hajiya.
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya lau.
Madalla, ya mamai?
Lafiyan ta ƙalau. Dama ita ce ta aiko ni wai in zo in duba jikin Sajida kuma in karɓa mata saƙo.
Saƙo ko? Ok. Sajida dai to ga ta nan da sauƙi alhamdulillahi. Yanzu ma so take ta kwanta, don haka zan kai ta sama in je in kai kwantar da ita tukunna, zan ɗauko miki saƙon daga nan. Insha Allah. Tashi. Ina zuwa ko Nana?
Ok, to ba.
Bari in sauko yanzu.
Na shigo falo aka ce kun shigo ta ciki.
Cewa tai za ta kwanta.
Tana shan maganin nata kuwa?
Tana sha.
Ai na ga jikin, gaskiya jikin nata da sauƙi ba kamar yadda muka baro asibiti ba. Sajida.
Abba.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
'Yata, Allah ya baki lafiya, kin ji? Allah ya sa ki samu lafiya ki dawo kamar da.
Ai dawowa kamar da zai wahala. Wannan halin da kuka sa ta ciki, wannan firgicin da kuka yi mata, ai ya fi ƙarfinta. Ta ina kuke tunanin za ta iya dawowa kamar da bayan kun je kun haɗa ta da wannan ɗan iska tsinan na matsiyacin mashayi?
Aisha, Aisha, kar ki fara, kar ki ɓata min rai.
Ai rai ya dinga ɓaci kenan a gidan nan. Na dinga ɓata maka rai kenan a gidan nan, domin ko ba za mu taɓa dawowa yadda muke da ba.
Ba za ki canza halin ki ba.
Ai wallahi Alhaji, ko Sajida ta yafe muku, Allah ba zai taɓa barin ku hakan nan ba. Ka duba yadda tsoro da firgici da to yarinya duk ta bi ta fita hayyacinta fi sabilillah Alhaji. Tsakani da Allah in ka kalli Sajida ya kake ji a ranka?
Nana?
Na'am.
Zo zo ki je wurin Sajida a sama.
Dan je ki zauna min wurin Sajida, ina zuwa yanzu, zan zo in baki saƙon. Hauran sama.
Aisha, tun daga cikin ɗaki kika fara gaya min magana, na baro ki na dawo nan saboda ba na son Sajida ta ga da ni da ke muna sa'insa. If there's anything she hates is ta ga da ni da ke muna cikin saɓani. Kin zo nan kina gaya min maganganu a gaban yarinya, yarinyan ma ba yar makota.
Ai dole na faɗa maka. Idan har ban faɗa maka maganganu ba, to lalle ba na ƙaunar Sajida. To wai kai so kake kawai a ƙyale ka hakan nan kar a gaya maka gaskiya?
To ya za a yi? Ba sai haƙuri ba? Ana mai da hannun agogo baya ne? Look, mu yanzu abin da muke so kawai Allah ya ba Sajida lafiya kuma ya dawo mata da farin cikinta. Fakat!
Yanzu fa kai gani kake wannan ƙaramin kuskure ne har kake tunanin zai gyaru? Wallahi baka san halin da ka sa Sajida a ciki ba.
Aisha, na san halin da wannan yarinyar take ciki. To amma ya kike so ne? Ko ki yadda ko kar ki yadda. Ko kina so ni ma ne kuka irin naki ne? Kukan da zuciyata take yi, wallahi zuciyarki ba za ta iya yi ba. Ai in kin ga mutum yana kuka da idanuwa, damuwarsa ce yar kaɗan. Kin banza kawai.
Wallahi baka fi ni damuwa ba, domin ni da idanun da zuciyan duk a cikin kuka suke. Duba yadda suka mai da yarinya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida Yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida Yogurt strawberry, ba ni Rufaida Yogurt banana, ba ni Rufaida Yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida Yogurt normal. Ba ni Rufaida Yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida Yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Malam. Malam. Wai ina za ka je da kuɗin nan ne haka?
Ko gari ma ai kuɗi in suka samu to a ɓatas. Zuwa zan in fara shiga cikinsu in yi sharholiya.
Malam, don Allah kar ka taɓa musu kuɗin nan. Ka maida musu kayansu. Malam, kar ka zo ka yi da na sani kuma.
Kuɗin su shigo hannuna ni Malam Sadi, kuɗi irin wannan damfare su shigo hannuna in kasa taɓawa? Kima kin san ba zan yiwu ba. Karima, kuɗin nan fa ba satar su ne ba. Zuwa aka yi aka sallama mana, aka saka na a mota, aka danƙa min buhun kuɗi, aka ce na gaisuwa ne an kawo mu. Babbar kyautar ma, wannan fa ba komai ba ne. Babbar kyautar tana zuwa idan aiki ya yi.
Malam, wallahi tarko ne. Allah tarko ne. Wani abu suke nufi da mu, don Allah ka maida musu kayansu.
Karima, idan na ci kuɗin daga baya tarkon ya kama ni a yi ta shara. Sai na dawo. Yanzu Ali, Allah ne ya ce idan Allah ya ni'imta ka, to ka nuna ya ni'imta ka ka ji daɗi. Shine amfanin arzikin ai.
A yau kuma ina zaka je da jaka, malam? Saboda Allah. Unguwa za ka ne haka?
Daman malam in zai tafiya a jakan leda yake sa kayan shi, yau kuma har da baku.
Eh, to wannan jakar ta musamman ce. Ba za ku kuma gane amfanin jakar ba sai an jima da la'asar in Allah ya yi dawowa ta lafiya. Eh, ba fa garin zan bari ba, a cikin gari zan je in dawo.
Lafiya?
Naushi. Ya dausa yadda ka tsaye da haƙin ji sai ya gim.
Haka za ki daure. Ni wallahi hamman cewa ne kina da ciki.
A'a to. Yin ga wai naushin ta yake. Sabon shiga wai barawo da sallama. To an manta da kina da cikin.
Ke da Allah saurara, mahaukaciya, mu za ki gaya haihuwa? Gidan nan daga mai 'ya'ya 10 sai mai 11 sai mai 12 sai waccan uwar ɗakin naki da take da ƙwaya ɗaya uwa rai, sai ke mahaukaciya da yanzu za ki haihu ba a san ma ɗan da rai zai zo ko ba da rai ba kike shashanci.
Sai ki zo ki kashe shi ai. Ni ko in na girgiza biyu nake watsowa. A gaya min yaya?
Ai wallahi da ni zan karɓi haihuwar ki, tabbas ɗan ba zai zo da rai ba, ko ya yi ihu sai na matse shi.
Sai kin shaƙe.
Malam, malam, ba za ka mayar musu ba ko?
Karima, wai me yasa ke kike da nacin surutu ne? Ke ba kya yin abu ɗaya ai maki bayani ke fahimta? To akan wannan in kika ƙara tsoma min baki sai na bubbuge wannan ɗan banzan bakin naki.
Dama aikin shi kika yi ne? Ha, wannan mutum, wannan mutum.
Za fa ki tarar da me ake sai kin tambaye ta.
To na yi shiru.
Haba Alhaji, yarinya ta zama mutum mutum sai dai ta kwanta ba in ba in ba cin abinci ba bacci, da an yi mata haka yarinya kawai sai ta razana. Gaskiya Buliya ya cuce mu.
Yanzu dan Allah, yanzu maganganun da zaka zo kana mun kenan da wani fushi da komai. Kai kanka ka sani cewa dukkan mu ɗin nan ba wanda bai ji abin da jimamin abin da ya faru ba ga yarka. Eh? Kurun kuma shikenan sai ka zo kana gasa mun magana haka?
Wallahi abin ne da zafi Alhaji, kuma ni ba abin da kai ƙara ba a ce na kai dan mai gida na ƙara.
To ka kai ƙara mana, dan Allah ka kai ƙara in zaka iya. In zaka iya karawa da ni na ce ka je ka kai ƙara. Sa'an nan kuma kai ma idan zaka iya karawa da Biliya ka je ka kai ƙara. Ka kai ƙara ka ga ko ka ga abin da za mu yi.
Abin da zaka ce min kenan?
An faɗa. An faɗa da na ce kaddara ce ta same mu dukkan mu, kowa ba wanda bai yi jimamin abin da ya faru ga yarka ba. Da yadda Biliya ya abin nan naka kusan ma ni ne da kaina na je na ce a kashe auren nan. Ko ba ka ba ne?
Bayan da ya cuce ta ba?
Look, Hamisu, don't you ever, kana ji, kana gaya min maganan banza. Eh? Ha? Bile ba shi ya je ya samu yarka ya ce yana son ya aure ta ba. Sa'annan ni ban roƙe ka ya kasance cewa ni ina son ka aurar da yarka ma Bile ba. Eh? Kuma asali dai kai ne da kanka ka ce a haɗa su. Ka zo kana ga samun magana? Kai ne ka ce a haɗa su. Kurin domin wani dalili naka. In ma cuta ne, Hamisu, kai ka cuci yarka.
Daga taimako? Wata Alhaji ka manta da duk taimakon da na nemi na yi wa Biliya. To kar ka manta na aura masa Sajida ne saboda ta zama sanadiyar shirya.
Ah! Ko? Ai ca nake wani dalili ne yasa? Eh?
To in Allah ya da haka zai kare.
Kai! Ta Allah ba taka ba. Dan nawa za ka ba mugun fata? To bari in gaya maka. Idan ka fita daga ofis ɗin nan, ka tattara naka ya naka, ka kama hanya ka bar mun ofis ɗina har abada na rabu da kai.
Wannan ne kamfani? Wannan? To ai ni gaba ta kai ni. Wallahi in dai wannan ne, wallahi gaba ta kai ni. Me kake in banda cutar al'umma annabi? Kullum ka ƙara musu kuɗi, kai kaya ka ɓoye sai ya yi tsada ka siyar musu. Wallahi ni ka nesanta ni da wuta ne. Alhamdulillah, kuma Allah ya ci gaba da nesanta mu. Aikin banza aikin wofi.
Ka ji mutumin da ni ne na ɗauke shi, na wanke shi, na saka mar kaya, yau wai zai kwance mun wando a kasuwa. In ma auren ne ba kai ka ce ka ɗauki ‘yarka ka ba wa Biliya ba?
Duk waɗansu dalilan kwaɗayinka. Shi kuma Biliya, daga yau zan sa layi na zana. Ba shi ba ita.
Iyaye ashe suna da haƙƙi kan 'ya'ya, ashe suna da shi ga iyaye ma.
Kin banza aiki.
Mazaje ashe suna da haƙƙi kan matansu, mata ashe suna da shi ga mazaje ma. Komai abin tambaya ne ran gobe, girba an kai a ƙarshen noma.
Yaro,
Allah gyara sarki shi.
Wannan fa a duk motocin da ka nuna min kamar wannan tafi kama raina.
Eh, ai lafiya kalau kai tafiya ka.
Ai da hanyo da gani wannan ai jaɓar gano ce. Wannan ai za ta ciya shi.
Lafiya kalau.
A'a. To gaskiya yaro wannan ta yi.
To.
Eh, ita yanzu wannan nawa?
Wannan miliyan 10. Amma miliyan 11 muna ana sai da ita.
A yaro, wannan ai tafi ƙarfin aljihuna. Babu mai ɗan sauƙi sauƙi?
Wallahi abubuwan ne duk sai abu yanzu kai kamar ta nawa kake so?
Eh, daga dai miliyan 4 haka zuwa ƙasa.
A akwai har ta miliyan 3 akwai, sai dai ka san da yake tsofaffin yayin design ne, tsofaffin yayi ne gaskiya. Amma lafiya kalau.
Za a yi mata ki ta tashi?
Haba, da AC da komai da kanan har Lagos, lafiya kalau.
Kalau. Kai ne. Ai yau tunda na fito gida da mota zan je.
A lafiya kalau aka tafi.
Inda na bar jakata dai nan ofis ɗin ku ba matsala ko?
A ba wani wanda zai ɗaukan ma jaka, lafiya kalau.
To.
Biliya. Biliya, tashi ka tafi ɗakin ka ka kwanta.
Ke, ni ki rabu da ni. A nan zan yi la'asariya ta. Kuma a nan zan kwana.
Haba Biliya. Ya za a yi ka kwanta a nan har sai mun yi baƙi sun zo sun ganka cikin wannan yanayin da kake ciki?
Ta yaya aka bar shi ya shiga cikin falo cikin mai?
To Alhaji, in dai ba daga ɗaki ya shawo a bar tashi ba, yau kwata-kwata Biliya bai fita waje ba.
You're welcome, Dad.
Ka dawo.
Dama wajen ka na zo da saboda ba ni da kuɗi ne. I need the money. Account ɗina ya yi low. 600K kawai nake buƙata.
Biliya, daga yau har na mutu, sisi na ba zai shiga hannunka ba. Ba dai kuɗina ne kake ya shagaltar da kai har kana zuwa kana shaye-shaye da neman mata ba? To yanzu na datse.
No, Dad. You're joking. Amma dai, Dad, wasa kake yi da wasa ne ko?
To bari mu gani. Hatta motoci na ma da kake shiga, kake zuwa yawo, zan ƙwace su. Ba yadda za ka yi ka taɓa min kayana, in dai har mallaka ta ce.
Amma Dad, ka san I can't survive without cash and cars. Ya zan idan babu motoci, babu kuɗi?
To sai ka mutu. If you can't survive without money, sai ka mutu.
Haba Alhaji. Ya mutu kuma?
Wallahi in har yaron nan zai ci gaba da irin rayuwar da yake yi, to wallahi ina amfanin rayuwa? Biliya shi ne kaɗai yaron da na haifa. Biliya shi ne zai mallaki ainihin dukiyata. Ba irin soyayyen da ban nuna ma Biliya ba. Babu soyayyen da ban nuna ma Biliya ba. Na kai shi makarantar boko da islamiyya, ya ƙi yin karatu, ya bi shaye-shaye da 'yan mata. To sai na mishi aure. Na ma Biliya aure yarinya saliha. Amma ina, yaron nan ya bi ta da duka, kusan ya kashe ta.
Allah sarki my ex-wife. Ari, Ya take? Ya jikin nata?
Ban sani ba. Stupid. Duba, ni ban ga amfanin dukiyan da zan na tara ba. In dai har zan mutu na bata a hannu wannan wanda ba wani amfani zai yi da ta ba sai dai in shan giya da neman mata.
You have no choice that. Saboda ni kaɗai ne magajinka. Ni kaɗai ne zan gaji dukiya, na gaji kuɗi, na yi abin da nake so, na yi ƙaniya ya sa raina. Abin da nake so da.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Addu'a za a yi ta yi, insha Allahu wata rana Allah zai shirya shi.
Wa, wannan ɗin? Eh? Ke kin sani. Malamai nawa na tara a masallatai suna ta saukar da Kur'ani. Allah ya sa yaron nan ya gyaru. Kina tashiwa ki same ni, na tashi da daddare ina addu'a. Allah ya gyara mun Biliya. Astagfirullah. Amma har yanzu addu'an bata karɓu ba.
To Alhaji, na ga ai shi shirya na Allah ne kuma a hankali yake zuwa. Ka yi haƙuri.
Ki rufe ƙofa kar kowa ya shigo. Domin kin ga yadda yanayin yake. Falon gashi duk ya gume da warin giya.
Wallahi Alhaji, ɗazu ba ƙaramin amai ne ba saboda warin giyan nan.
Hajiya, wai dama ƙanshi yana sa amai ne? Ah, ƙanshi nake yi ne ma, wari nake.
Na'am. To ita wannan ɗin menene bambancinta da waccan?
Bambancin ta kawai kamfani ne. Amma wannan ita ma lafiya ƙalau. Inji, AC, komai lafiya ƙalau aka tafiya ka.
Ta. To yaro.
Ta yi ko?
Ita wannan ɗin nawa take?
Wannan ita miliyan 3.500.
Waccan huɗu.
Waccan ita miliyan 4.
To ka san me za a yi?
A'a, sai ka faɗa.
Ina son wannan ɗin.
A'a, lafiya ƙalau baba.
Amma fa rikicin kaina ya ba za ka iya ɗauka ba.
Wannan mota lafiya ƙalau da AC da komai da komai.
Ka tabbatas?
Lafiya ƙalau baba.
Na sai mota miliyan 3.500 ba laifi ta yi. Mu je yanzu in biya.
Yanzu za mu haɗa ka da direba ne da zai raka ka gida?
Ka ne mun kallon gara ko?
A'a ba haka ba ne, kawai dai na ga jikin ne a girma ya zo.
A to kuma na zo sayan mota?
Eh to kuma haka ne gaskiya.
Yaro, tun ina ɗan shekara 18 na iya mota.
Gaskiya a
Ina almajiri na yi saukar zuƙu na tsallake sai Legas. Na je can na yaron mota.
A'a to ba a gaya ma mota.
Allah ya karkato na dawo na yi sauka. Na kuma faɗawa duniya. Na tafi Legas. Na kama yaron babban mota. Motan yanzu ma da suke sakarkaru kusan su kamar su suke tuka kansu.
A gaskiya ba za a nuna.
Motar da giya ma in za ka sa sai ka yi kamar kana tuka tuwo kafin giyar ta shiga.
Kamar ana yaƙi baba?
Birki sai ka miƙe tsaye. Ka ɗare shi gaba ɗaya ka miƙe sannan kake take.
Kaga wannan ko ita lafiya ƙalau kai da ka san tuka ka aiki.
Wannan mota ce Abu kana tafa sululu sululu.
Lafiya ƙalau.
Mu je in biya, mu je.
Shikenan mu je.
A bani makulli da takardu ko?
Lafiya ƙalau.
Mu je, mu je, mu je.
Da baba, ka siya mota ne?
Na sai mota.
Yanzu babu wannan motar ka ce?
Wannan kai alfahari motar babanka ce.
Baba, ashe ka iya mota.
Kai, tun ina saurayi. Yaya, yaya, dan aiki ya tafi ya faɗo. Kun gani? Mota ce mai kyau. Yanzu in za mu masallacin Juma'a kawai da sai mu shiga.
Ikon Allah, Malam Sadi ne da mota haka, mutumin da kullum burinsa ya mallaki keke, ina ya samu mota haka, abin da ban mamaki.
Har tambaya kake yi?
Ƙwarai kuwa.
Kuɗi na wajen matarsa.
Kuɗi yana wajen matar shi kuma? Wane kuɗi?
Ƙungiyar da matarsa take jagoranta. Kuɗi mutane ke tarawa a cikinta. Ba za a rasa miliyan 50 a hannun matan nan nasa ba. Ni ina ganin ita ta saka mai dukiyar yake abin da ya ga dama da ita.
Na yadda da kai wallahi.
Ta nan ne kaɗai Sadi zai sami mota. To yaushe ma ya koyi motar?
Kada ka yi mamaki, ka san tsohon ɗan yawon duniya ne. Ko jirgin ruwa kaga yana tukawa, kada ka yi mamaki.
Kaga zalunci a filin Allah.
Kwarai da gaske.
Kin ga ikon Allah, motar ce da gaske.
Ikon Allah, wai na kwanci ya faɗi. Wallahi motar ce da gaske. Ba jaki da injin bace kuma?
Halak malak mota ta ce. Ina tabbatar maku. Ku matan nan ku nawa ne?
Mu shida ne.
To kowace tana da turmi biyu biyu. Ku kuma matan nan kowace turmi uku uku.
Ikon Allah.
Ni ai sai shida saboda mu biyu ne.
Ai ka ji haukar kike.
Mai gida.
Na'am.
A ina kake samu wannan abin duniya haka?
Sirrin na cikin gidan nan.
Ai Karima ce sirrin.
Oh.
To koma dai menene dai sirrin na cikin gidan nan, ku da ba a abin arziki da ku. Kai ku kuma kowanne yana da kaya kala biyu da takalma sawu biyu, kun ji ko? To, kun ga an fara tara mun jama'a, mutane yan kallo sun zo, ku shiga cikin gida. Ku shiga cikin gida na ce, kada a tara mun jama'a. Ku koma cikin gida.
To malam zai fara kullewa.
Turai, ina magana kuna ji na? To jiya fa ba yau bane, na rantse da Allah idan ba ku koma ba zan fidda ku a gidan in sake sabon zubi. Eh, Allah ya yi min rufin asirin da mace ba za ta yi min wulakanci ba. Ɗaya, biyu. Ta, ke ba za ki shiga ba? A ce ga mace har mace sai kwakwalwar yara?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddaɗan girki shi ke jan hankalin masu saye. Shimfiɗar fuska mai saka annashuwa, gyararriyar shinkafa daga buhu sai tukunya, lauma da haɗiya cikin daɗin rai. Taguwar jiran tsammani, rashin ciniki, illar girki da kwaɓaɓɓiyar shinkafa.
Ka kalli abin takaici ba. Na fa riga ta fitowa, amma ka duba inda mutane suka baibaye wajenta.
To ai laifinki ne ai. Ki duba shinkafar da take dafa wa mutane, ki kalli ke wacce kike dafawa.
Mafa Rice ita ce sirrin masu abinci.
To yanzu me abin yi?
Zo mu je.
Daga wannan rana, Balala ya buɗe wa Jamila sirrin Aisha.
Oh, wannan shine sirrinta?
Wannan shine sirrina. Ku ƙulla alaƙar kasuwanci da Mafa Rice domin fita kunyar kwastomominku.
Tunda na koma girki da Mafa Rice, wajena ya zama dandazon masu siyan abinci.
Kuna son mafi kyawun shinkafa domin abincinku?
Ku kula zumunci da Mafa Rice domin ku daɗe da abokan hulɗanku.
Mafa Rice ga laushi, daɗi da kuma kyau.
Shinkafar Mafa Rice tana nan a kasuwanni da kuma manyan shaguna da ƙanana a kusa da ku.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawawan halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga Zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin ku.
Kin san gogo? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da bata kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai broda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba ciki na.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allah
Babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa.
Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure?
Ki fita ki bani waje ko ni in fitan ba miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba.
Na yadda ina ce da kai da haram kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha.
Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki.
Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka ku zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dafi. Na sake ki.
Aisha Humaira a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ku ma ku shiga gida. Ku zo ga kayan nan ku shiga da su. Bari in buɗe. Abinci a gida ya wadata. An saka a ɗaki. Ga wannan kai ba fa wannan hidimar ba. Kaga gidan nan? Shi kan shi ture shi za a yi a ginin bulo a cire wannan lakar.
Baba, wai waye baka kuɗi?
A'a, ni ban ce ka bincike ni waye bani kuɗi ba. Kawai kai ma in kaga irin wanda ya maka, kaga ga manyan riguna nasa ya danni. In kaga wanda ya maka, zo na baka izini ɗauki wanda kake so.
A'a, ni ba zan ɗau komai a nan ba. Sai na ji ya aka yi ka samu wannan kuɗin.
Shi ma Audu ai ya zama ɗan kasuwa, ya zama mai kuɗi don jiya ma da zai zo da tsaraba ya dawo.
Baba, dan Allah a ina ka samu wannan kuɗin? Mutane maƙota na waje suna ta faɗin maganganu a kanka. Kuma duk kalaman da suke faɗa, ni ba daɗi fa yake min ba.
Abdullahi, ai magabta da 'yan sa ido da masu hasada, ai ba sa magana a inda talauci yake sai inda arziki yake. Da can da nake ba ni da ko karfan fana, wa ka je magana ta? Daga baya-bayan nan ne ma fa 'yan bakin ciki na riƙa gane su, ganin irin arzikin da Karima take shigowa da shi gidan nan. To bare yanzu an ga Malam Sadi cikin riga arziki har da mota tasa ta kanshi. Duk yanzu mahasada za su bayyana.
To Umma Kariman ce ta siyan ma mota?
Duk wannan abin da kake gani albarkacin ta nake ci.
Umma Kari. Haba Umma Karima, in dai haka ne abin da ya faru, gaskiya ba kyauta ba, saboda kuɗin manyan mata amana ne a wurinki.
An fara zargi na ko?
Umma Karima, Mutanen unguwa kowa magana keke, kin ɗauki kuɗin manyan mata kin siya wa baba mota.
Ba su laifi ba in sun zarge ni, ba zan ga laifinsu ba ko kaɗan. Kawai zan tafi gidanmu.
Umma Karima, akan me?
Wallahi zan tafi, Audu. Ba zan zauna babanku ya dinga ja min magana ba.
Yanzu kina nufin ba ke kika bashi kuɗin nan ba kenan?
Akan me zan bashi kuɗin manyan mata, Audu, bayan kuɗin manyan mata a ƙididdige suke? Duk abin da za a yi fa sai abokan aiki na sun sa hannu kafin nan za a iya yi.
To a ina ya samu wannan kuɗin?
Alhaji Sama'ila Gadaje shi ne ya bashi naira miliyan 10 akan ya shawo kaina a yi amfani da manyan mata wajen neman takarar shi na zaɓe. Ni kuma wallahi akan na yi haka sai dai na bar aikin manyan mata saboda ba zan iya ba.
Wai Alhaji Sama'ila Gadaje na marigayi Sango?
Shi wallahi.
Umma Karima, Alhaji Sama'ila Gadaje duk wani tuggu na Sango Alhaji Sama'ila Gadaje shi yake ɗora shi a kai. Kuma wallahi Alhaji Sama'ila Gadaje ya fi Sango tuggu, duk inda kike tunanin sa ya wuce nan.
Shi yasa na ce maka zan tafi gida. Kaga kenan ya ci matsalan ya zama nashi ba nawa ba ne. Duk tsuntsun da ja ruwa ai shi ruwa kan doka sai ya koma kan shi.
Yau to ke babba sai ki rarraba musu.
Baba, wallahi kai kuskuren karɓan kuɗin nan.
Audu, da baka gidan nan fa hankali na a kwance. Yanzu kuma da ka zo baka isa ka tayar min da hankali ba. In ka san damuna za ka yi, to ƙara ka fita ka bar gidan nan.
Baba, kuɗin Sama'ila Gadaje da ka karɓa, wallahi guba ne a wurinka. Da ka karɓi kuɗin nan, gunda ka ɗibi garwashi ka zuba a bakinka sai ta gama ƙona ka tukunna ka zubar da ita. Saboda na san mutumin nan bai da kirki kuma bai da imani. Duk rashin mutuncin da Sango yake yi marigayi, Sama'ila Gadaje shi yake ɗora shi a kai.
Kuɗi yanzu na ci su kuma yanzu zan fara cin su idan na gama a rataye ni. Kai siyasa ni fa yanzu na sa kafa kuma kai ma yanzu zan tsoma ka. Bari ka gani. An shi ka je ka yaɗa manufa. Gobe za mu fara yawon kamfe. Audu, ban ce kai daba ba, amma ai kamfe mutumin kirki ne Sama'ila Gadaje. Ni ma yau ɗan siyasa ne. Sai Sama'ila Gadaje, sai Sama'ila Gadaje, sai Sama'ila Gadaje, sai Gadaje. Ka ji ko?
Babu abin da zan yi da kuɗin 'yan siyasa yanzu, domin ko na san suwaye 'yan siyasa. Mafi yawancin 'yan siyasa ƙoƙari suke su jefa al'umma a cikin mawuyacin hali, ƙoƙari suke su jefa al'umma a cikin masifa, birni da ƙauye duk babu zaman lafiya. Ɗan siyasa yanzu ba kowa ake mu'amala da shi ba. Idan za ka yi zaɓe, ka zaɓi mutum ba jam'iyya ba.
Sama'ila Gadaje ko na kirki ne ko ba na kirki ba, ni tun da ya bani abin kirki wallahi sai Sama'ila Gadaje, sai Sama'ila Gadaje. Ina zaki? Na ga kin fito da lullubi.
Gida zan.
To ban baki izini ba, ki koma ɗakin ki. Gobe za mu fara kamfen ɗin ne zaki ce zaki tafi gidanku?
Ba dai da ni ba. Sai dai ka je ka nemi 'yan uwanka a gari ka haɗa su ku tafi ku yi da su, amma ba ni ba.
Malam, wai me yake faruwa ne? Na gaba ɗaya ka zare ka fita a hayyacinka.
Lafiya ta launi, yanzu ma nake jin na ƙara lafiya saboda na tsunduma siyasar Sama'ila Gadaje, kuma na faɗi yan baƙin ciki sai dai su mutu. Sai Sama'ila Gadaje, sai Sama'ila Gadaje.
Umma Karima, ina za ki je Umma Karima? Da Allah kan ki tafi, in kika tafi wa zai bani gwangwami, kifin gwangwami da kwai?
Ya isa haka uwa ni, ya isa haka. Ai tun da an fara dole sai an ƙarasa miki. Har ki aihu ba za a fasa kawa ba, za a dinga kawa, kin ji?
Idan kika sake kika bar gidan nan to kake aiko mana da komai, mun fi ƙarfin komai mu ma yanzu Allah ya hore mana ke da kifin gwangwani da bansurin takarda da raƙumin gwangwani duk zan riƙa kawo miki, kin ji ko?
Dawa an ce wala ba ya daɗi zai.
Daina jijjiga cikin ki. To ba haka ba ya zube, ke kike da asara ba shi ba.
Karima, Karima kake tafi. Karima, Karima kake tafi. Karima na ga miki kake tafi. To ki tafi din. Abin da kina da kina shiga gidan naku mahaifinki zo yau kwana da ke. Kamfen sai mun yi da ke. Sai dai ki mutu da bakin cikin.
Na rasa abin da zan yi wallahi malam. Mun yi addu'ar. Mun yi saukan Kur'ani. Mun yi yanka.
Mun yi sadaka.
Allahu Akbar.
Amma wallahi malam, abin ya ci tura. Kamar dai abin yana daɗa dulmuye yaron nan ne Biliya cikin irin ashararancin da yake ta yi. Shi yasa na kira ka malam. Kowa dai a unguwan nan ya san ka, kai malami ne masanin addini.
Alhaji, me koyo dai, na yi mamaki da aka ce kana son ganina. Don ko ban taɓa tsammanin kira daga gare ka ba.
Dole ne kai mamakin, domin ai babu wani abin da ya taɓa haɗa mu. Dalilin da ya sa na kira ka.
Na.
Tunda dai mun yi tamu addu'ar, mun yi ƙoƙarinmu da muka saba, abin ya ci tura. Shine nake son ka tara min malamai guda huɗu masu ilimi amintattu. Ni zan biya kuɗin umra, wato da kai ku biyar kenan. Zan biya kuɗin umra, ku je can ƙasa mai tsarki kuma Biliya addu'a, ko Allah zai karɓa.
Alhaji, ba don kar a ce na yi laifi ba, ina da abin da zan ci.
Ha ha malam, ai na kirawo ka ne saboda kai ka ce komai. Bismillah.
Alhaji, Allah yana karɓan addu'a, kuma akwai wasu abubuwa da sukan hana karɓar addu'ar.
So nake na san ko ma menene wannan.
Ni a ganina ba sai ka biya wa kowa umara ba, kuma ba sai ka sa an sauke Alkur'ani ba. Da akwai abin da za ka wa Biliya da kansa zai canza. Alhaji, ka tsarkake dukiyarka.
Malam, in tsarkake dukiya ta kuma?
Ƙwarai, ina nufin ka cire hakkin Allah daga cikinta. Ma'ana ka ba da zakka idan lokacin ba da zakkan ya yi. Kana ba da zakkan a kan lokaci?
Ni kaya sai amale. Eh to, na ɗaya jima ban bayar, ban fitar da zakka ba. Kuma a lokacin da nake fitarwa ma ai nakan dai fitar da su ba bisa kan lissafi ba. Gaskiya kenan.
To matsala ta farko kenan. Idan ka san a dukiyarka akwai kuɗin ruwa ko haramun, Alhaji, ka daure ka cire. To yin hakan wani nau'i ne na tsarkake dukiya.
Allah, sai dai mu roki Allah gafara. Amma kuɗin ruwa kan muna ba da kuɗin ruwa kuma muna karɓan bashi da kuɗin ruwa.
To ai duk haramun ne Alhaji. Na uku, idan ka san kana ƙuntatawa talakawa a cikin dukiyarka, ka bari. Sannan ka fara kyautatawa wajen sauƙaƙe farashin kaya da kyauta da kuma sadaka. To da yardar Allah sai ka ga Allah ya yalwata dukiyarka ya kuma sanya wa zuri'arka albarka. Wallahi Alhaji, idan ka yi haka, Biliya da kansa zai shiryu.
Ban gane ba malam. Ta ina dukiyata ta samu nasaba da matsalar Bilyaminu?
Saboda an ciyar da shi da haram, aka kuma shayar da shi da haram, aka kuma tufatar da shi da haram. Kamar yadda ya zo a cikin Arba'una Hadis, inda Aba Huraira ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Kuma Allah yana umartar muminai da yin aiki kamar yadda yake umartar manzanni. Sai hadisin ya ci gaba da cewa, ya manzanni, ku ci duk wani nau'i na abinci daga halak, ku aikata aiki nagari, sannan ku ci abinci daga nau'in ni'imar da muka azurta ku da shi. Sai manzon Allah ya ba da labarin wani bawa da yake cikin gajiya, Cikin datti da ƙura. Mutumin ya ɗaga hannayensa sama yana addu'a izuwa ga Allah, ya Allah, ya Allah. Sai dai wannan mutumin abincinsa na haram ne, abin shansa na haram ne, kuma guzurinsa na haram ne, sa'an nan an ciyar da shi da haram. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wannan ta ya Allah zai amsa addu'arsa?
Ikon Allah. Allahu akbar. Kenan malam, in zai zan gane dukiyar da mutum yake tarawa na haramun yakan iya shafan zuri'arsa.
Kwarai da gaske, muddin ka ciyar da zuri'arka da haram, to ba lalle ba ne addu'ar ta karɓu. Amma Allah kan iya karɓan addu'ar bayinsa a duk lokacin da ya so. Sai dai an fi karɓan addu'ar waɗanda suka tsarkake zuciyarsu daga haram.
Yanzu malam, ba sai kun je umuran ba kenan.
In dai akan biliya ne, Alhaji, ka fara tsarkake dukiyarka tukunna, da izinin Allah za ka ga sauyi.
To shi kenan malam, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. Allah ya shiri zuri'a.
Allah ya san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba. Kyara ko nuna kyamar 'ya'ya ba zai sa.
Sunana har ɓaci yake ƙoƙarin yi babanmu, mutane sun fara zagi na. Gani suke kaman kuɗin ƙungiyar manyan mata nake ɗauka na bashi ya je ya siya mota. Kuma wallahi babanmu, wallahi bai san halin shi ba ne. Shi yasa ya bashi kuɗin. Babban yaron Alhaji Sango ne ba.
Shi kenan. Shi ne kika yaji.
Ba haka ba ne babanmu. Shi ne ba nake so maka magana a inda za ka gane. Wallahi, wallahi babanmu ka ba shi shawara ya ɗauki kuɗinsu ya je ya maida musu. Wallahi mutumin nan bai da kirki.
Kin gama? To na ji naki. Sai na jira Sadin ya zo da kanshi yi min bayani.
Malam, ya kamata ka tsaya ka saurari ta bakin magana yarinyar nan.
Da na ce sai na jira Sadin laifi ne? Na ce laifi ne? Ifitawa ta zan yi, ni ba zama zan yi ba.
Allah ya amsa.
Amma kawai da ka ji magana kawai.
Wallahi, wallahi su wallahi Alhaji Sango ba su da mutunci ba.
Karima kuma ai sai ki.
Ai ƙara shi ma malam ya ɗana. Shi arziki in ya samu wanda kake da shi na kusa ya kamata i shaida.
Hadi.
Manyan mata.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Gani gaskiya muka kai miya.
Kadai ku bari sai gobe ko?
Dan Allah Daddy, yau muke so mu je.
To yanzu kamata a yi ka zaɓa mana ina ya kamata a ce mun je.
Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin.
Kin san koko? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da bata kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai buroda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Aisha Humaira ce ta Nura.
Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba ciki na.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi ne.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aisha.
Na?
Burina na neman rushewa.
Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure?
Ki fita ki bani waje ko ni in fitan ban miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na buƙatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ka ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo ɗin.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba ai.
Na yadda ina ce da kai da haram kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka ku zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dabi. Na sake ki.
Aisha Humaira a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so, wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi.
Yarinya babu boko kace Arabiya babu ma, kuma ba ladabi da